أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخوة الأفاضلة المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda idan ba manta ba, jiya muna nan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa masalul ladzina kafaru kamasalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nidaa. Wanda muka ji dalilin saukan wannan aya da kuma abubuwa da yawa da suke da alaƙa da wannan aya. Wanda saboda ƙarancin lokaci ba ga mun gama bayani ba, wanda zan so alaran mai ƙara karanta wannan aya ta masalul ladzina kafaru kamasalul ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nidaa. Alaran ma tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa masalul ladzina kafaru kamasalul ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nidaa summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa masalul ladzina kafaru, misalin waɗanda suka kafirce, kamasalul ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nidaa, kamar misalin wanda baya jin komai ne ya ji mishi furci, sai ya ko zai ji du'a'an wa nidaa, yana dai jin murya kuma yana jin kira, amma dai bai san me ake nufi da wannan ba. Allah ya ce to su wayannan kafirai summun bukumun umyun fahum la yaqilun, su summun ne ba sa ji, bebaye ne, wa fahum la yaqiluna, su wayannan ba sa hankalita, ba su taɓa hankali ba. Allah subhanahu wataala ya siffanta su da haka. To ka kuwa babu lokacin da za a ce yau gashi wayannan kafirai sun yi hankali. Wanda muka ji cewa Allah subhanahu wataala ya siffanta kafirai da summun bukumun umyun ne yadda suka kasance suna gujan dukkanin abin da Allah subhanahu wataala ya umarce su su aikata. Allah zai ce su aikata abu kaza, amma za su guje shi su ce su ba za su aikata ba. Wannan ayyuka da suke yi yasa Allah subhanahu wataala ya siffanta su da summun bukumun umyun. Ba sa jin gaskiya kuma ba sa son su ga gaskiyan kuma ba sa son su fahimce ta. Ba haka nan ba ne, a'a, su ne ba sa son fahimtar gaskiyan, ba wai Allah subhanahu wataala ne bai ga dama ba. Wanda muka ji cewa wannan aya kan wani musulmi ya tunanin wannan aya Allah ko yana ne da kafirai. A'a, duk wani wanda ba zai fahimci gaskiya ba kuma gashi musulmi baya son ya ji alƙur'ani, balantane ya ji gaskiyar da ke cikin alƙur'ani, kuma baya son fahimce ta, to da shi Allah yake. Ba wani magana, da shi Allah yake a wannan aya. To Allah da kafirai yake a wannan aya da kuma waɗanda ba sa son jin gaskiya kowa ya shi. Wanda muka ji cewa in dai mutum yana son ya zama ya cire kanshi daga cikin waɗannan summun bukumun umyun ɗin, shine sai mutum ya ji tsoron Allah, ya zama mutum mai faɗan gaskiya. Sai ka ji tsoron Allah ne zaka fita cikin waɗannan mutane. Amma idan ba haka ba, to duk abin da zaka yi ba za ka taɓa fita cikin waɗannan mutane ba. Amma da tsoron Allah, Allah subhanahu wataala zai fitar da kai daga cikin waɗannan summun bukumun umyun ɗin waɗanda la yaqilun. Kana bin Allah ka huta. Wanda muka ji abin da Allah yake buƙata ga mutum shine attaqwa. Muka ji muhimmancin taqwan Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya kai tsoron Allah, To muka ji cewa in dai mutum yana tsoron Allah, to wannan ya kai manzilin wilaya. Muka cewa akwai wilayatul sugura kuma wilayatul kubra. Muka ji babbar wilaya da ƙaramar wilaya. Da muka ji ya ake mutum zai samu wilayatul kubra, ya mutum yake samu wilayatul sugura, duk muka ji haka. Muka ji shi wilayatul kubra shine sanin Allah da kuma yin duk abin da Allah yake so na takawa, ka ji tsoronsa. Yin tsoron Allah abu ne da yake da babban al'amari, wanda daga cikin muhimmancin wannan yin abu domin Allah subhanahu wataala, idan mutum ya kai zai kai matsayin da har annabawa har shahidai suna fatan su zama a wannan matsayin. Maulana Sheikh Ibrahim ne suna faɗa mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa inna lillahi ibadun laysu bil anbiya wala shuhada. To lalle Allah subhanahu wataala yana da wasu bayi tunda su laysu bil anbiya, su dai ba su ba annabawa ba, kuma su laysu bil shuhada, su ba shahidai ba, amma har annabawan da shahidan suna fatan su hau manzilin wa'annan mutanen. Bi ma'ana masu wilayatul kubra, wanda suke da wilayatul kubra, har annabawa suna son su samu wannan matsayin nasu. To su waye wa'annan? Su ne masu takawan Allah, wa'anda suka san abin da Allah yake so kuma suke yi, wa'anda suke barin abin da Allah baya so. Wa'annan su ne za su hau manzilin da annabawa ma suna so su hau manzilin nan. Ga su ga haske, ga akan mimbari su za su zauna, ba inda kowa zai zauna ba. Manyan mutane ne su wa'annan mutane. To da su fa Allah subhanahu wataala, manzon Allah da su yake magana wa'annan mutanen. To ya mutum ba zai so ya zama cikin wa'annan mutane ba? Har mutum zai so haka, to ya za a yi, ya za ka zama wannan? Dole sai ka lizumci taqwa, tsoron Allah subhanahu wataala shine zai sa ka hau wannan mimbari da wannan matsayi wanda annabawa za su zo su hau shi. Wanda kuma wa ma'ruf zillul arshi zilluhu sab'a, cewa Maulana Sheikh Ibrahim ce zillul arsh, inuwan al'arsh, mutane bakwai ne kawai ke inuwanta a wannan inuwa. To daga cikin waɗannan mutane bakwai su waye da waye? Aka ce na farko al-imamu al-adil, sannan sai ashabul ladzi nasha'a fi ibadatillah, sai al-mutahabbani fillah, sannan sai rajulun qalbuhu muta'alliq bil masjid, sannan wa rajulun ragbatu imra'atun fatarakaha li'annahu qala inni akhafu Allah, rajulun zakara Allah khaliyan fafadat aynahu bil buka. Cewa da cikin waɗannan mutane ƙwara bakwai shine na farko limami wanda yake da adalci, bi ma'ana shugaba mai adalci, to zai zama cikin waɗannan mutane da Allah subhanahu wataala zai ilmantar da su da yawan al'arshi. Sannan sai shabun matashi wanda ya taso a ibadan Allah subhanahu wataala, to yana daga cikin wayanda Allah subhanahu wataala zai sa su su zamo a cikin inuwan al'arshi. Wanda bayan su mun ji na biyu, to na uku daga cikin wa'annan wa'anda za su kasance Allah zai inuwantar da su daga inuwan al'arshi akwai almutahabani fillah, wa'anda suke soyayya domin Allah subhanahu wataala. Baka san mutum ba, baka san daga ina yake ba, ba ku da wani dangane tare da shi, kawai kun haɗu ne domin Allah, sai zama kuna dangane tun a wannan lokacin. Wa'annan mutanen da kai da wanda ka so su domin Allah, Allah subhanahu wataala zai haɗa ku a ranar tashin alƙiyama duka kasance ƙarƙashin inuwan al'arshi. To wa'annan suna da cikin wa'anda yuzilluhum Allahu fi zillihi yawmal qiyamah. Wanda bayan wa'annan mutane sannan akwai wanda ya taso zuciyar shi a ya ɗamfar da masallaci. Koyaushe ba za ka ga lokacin sallah ta yi face sai ka gan shi a masallaci ba. Irin ana saura minti 30 za ka same shi a masallaci, ko shi ya zama da dai sallah ta wuce sha'a tun kafin lokaci ta yi za ka same shi a zaune a masallaci. To yannan mutane zo ka Allah subhanahu wataala zai sanya su cikin wa'anda yuzilluhum Allahu fi zillihi, Allah zai inuwantar da su a inuwan al'arshi ranar tashin alkiyama. Sannan bayan haka da sauransu dai, amma Maulana Sheikh Ibrahim Inyass me ya faɗa wanda ya fi kowanne sauƙi, wanda a cikin waɗannan bakwai in dai ka riƙe ka san ka tsira ka gama, ya ce wa haula'i sab'a yuzilluhum Allahu fi zilli, Allah zai inuwantar da su. Wa qala shaykh wa aisaru hadhihi al-khisal al-mahabbatu fillah. Amma wanda ya fi kowanne sauƙi a cikin waɗannan abubuwa ƙwara bakwai shine al-mahabbatu fillah, Kai abu domin Allah taƙawa, ka haɗu da wani ka so shi ba don komai sai don Allah, ka yi taƙawa ne. To wannan ya fi kowane sauƙi. Domin daga cikin wanda Allah zai musu zai inuwantar da su ɗin nan, akwai wanda yake yin kyautan da har hagun shi bata san me damar shi ta bayar ba. Kawai ka ba da sadakan abu wanda na hagun ka ma bai san ma ka ba da ba. To wannan suna da ciki, wani zai ce wannan ya ma fi sauƙi, amma Maulana Sheikh Ibrahim ya ce duk a cikin nan ba wanda ya kai na biyu sauƙi, ko kuma in ce na uku, wanda za su so juna domin Allah subhanahu wataala, za su taru a ambatan Allah, ya fi kowanne sauƙi. Wanda saboda haka wannan shi ke nuna mana cewa in dai mutum yana so ya zama waliyullahi, dole sai mutum ya lizimci takawa na Allah subhanahu wataala. Dole sai ka dinga yin komai domin Allah subhanahu wataala. Amma in ba haka ba, komai ya ɓaci. Duk abin da za ka yi ta hanyar haram, ka ji tsoron Allah, ka sa takawa, sai Allah ya baka shi ta hanyar halas. Domin akwai wata rana wannan cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je zai sata. Da ya je wani gida, sai ga wata mata a kwance, ga ta ta buge shi, Allah ya mata kyau. Sai ya zo kaman ya biya buƙatar shi ita, sai ya sa takawa, Allah ya hana, sai juya tafi. Zai tafi sai ya ga kayan gwalagwalai ne, zinarai ne, ya ce a a a a a ga wani alherin kuma. Zai ɗauka ya ƙara sa takawa, ya ce Allah ya hana. Ya juya fita. Ashe bai san matan nan tana ganin shi ba, kawai ta ya kamar ta kwanta ne, amma bata ga fuska ba, ta dai san akwai wani mutum da ya zo, amma bata san waye shi ba. To da safiya ta yi, mutumin nan an je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ana ta wa'azi. Sai kawai wannan matan ta zo cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, matan nan tana zuwa, wannan mutumin ya gane ta, ya san da daddare shi ne kusa ya kaza, kawai haka da kanshi. Duk wani ma bata san waye ba, tunda shi da ya nema yin abun ya san wace ita, amma ita bata ga fuska ba. Sai ta ce, ya Rasulullah, wani mutum ko jiya tunda mijina ya rasu ban aure, wani mutum ya tashi ya je yana mai zina da ni, kawai dai Allah ya taimaka ni bai zina da ni, ina ta addu'a sai gashi ya ƙare. Ya so ɗan dukiyar da ya ɗan rage mun ya bi ta kansu ya ƙwace, amma Allah ya taimako ya ƙare ya fita. Ya Rasulullah, ni kai ka auren ta. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to sahabbai, to shin akwai wanda ke son wannan? Sai wannan mutumin da ya je so ya zina da ita ya ce gashi nan. Shi yana ɗan jin kunya, ya san shi ne mai zina da ita, kuma shi yana mai sace mata abubuwa, amma ya ce gashi nan. Manzon Allah ya ce, to ke kin yarda? Ta ce ai in dai manzon Allah ya yarda to ai shikenan, ta yarda. Manzon Allah ya ce to shikenan, sai auren. Kaga da itan da dukiyar nata da gidan duka yanzu ya zama nashi, ta zama a ƙarƙashin shi. Haka dai ya ƙala wannan ta hanyar haram, wannan sai Allah ya ba shi wannan ta hanyar halas. Da ya yi nan ta hanyar haram, wataƙila gano shi kuma a mishi dukan zina, amma ya ƙale ya bashi nan taƙawa na Allah subhanahu wa ta'ala da tsoron Allah. Yanzu ga shi kuma ya samu ninkin shi ta hanyar halas. Yasa ake son komai ka yi abu domin Allah subhanahu wa ta'ala, ka sa taƙawa a ƙarshe Allah zai baka ninkin abin da zaka so ka aikata. Amma in baka ba, to nan matsalan take. Daga wannan duk na nuna mana muhimmancin taƙawa ne. Wannan kuma malamai suka ce daga cikin taƙawa shine barin yin ƙarya. In dai ka yarda kana jin tsoron Allah, to ka daina faɗan ƙarya. Baka san abu ba, baka san ya abu yake ba, ka zo kana kai baka ma yarda da kaza ba ne. Ni da aka ma ce kaza ban yarda da kaza ba, a'a. To ka san asalin me ya faru, zaka zo kana ƙaryatawa? Sai ka ƙale shi ne kake. Ni dai ban sani ba, amma na ji ga abin da ake cewa, sai ƙale shi. Dole sai kai magana akai? Ba dole ba, tunda dai ba tambayar akai ba. In ma an tambaye ka, to dai wallahu alam, kai baka san asalin al'amarin ba. Saboda haka ba a son mutum wai ya ce yana mumini kuma ya zama yana ƙarya. Kaga ba tsoron Allah kenan. Tun a nan za a ce wannan ba tsoron Allah. Amma in dai kana tsoron Allah, to mutum ba zai taɓa aikata ƙarya ba ko abin da Allah baya so ba. Domin wata rana an yi wani mutum da ya zo zai musulunta gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, to kai ka zo musulunta, kuma dai ka ji ga ka'idojin addinin nan, ba a shan giya, ba a yin kaza, ba a caca, ba a wannan. Hai, mutumin nan ya ce, ya Rasulullahi, duk na ji kuma duk zan iya, amma akwai abubuwan da ba zan iya daina su ba. Manzon Allah ya ce, me kuwa?
Ya ce ya Rasulullahi, shan giya ba zan iya ba, ba zan iya daina shan giya ba, ba zan iya daina zina ba, ba zan iya daina sata ba, kuma ba zan iya daina ƙarya ba. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan suna wanda kake da matsala da su? Ya ce eh ya Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to tunda dai su ne kake da matsala da su, to yanzu za a sauke maka ɗaya, za ka iya daina ɗaya daga cikin wa'annan? Sai ya ce to ya Rasulullah, zan iya daina ɗaya daga ciki. Amma shi da ya ce zai daina iya ɗaya, shi yana tsoron kafa manzon Allah ya ce daina zina ko daina shan giya. Yana ta tunani to manzon Allah zai ce kuwa. Manzon Allah ya ce mishi za ka iya daina ƙarya? Sai ya ce a in dan ƙarya ai zan iya ya Rasulullahi, zan iya daina. Kai dai in daina ƙarya, alama shi ba dole ba ne, kai dai mutum ne, kai jin daɗin mutum ya daina ƙarya, amma ba zan yi wannan ba. Allah ya ce ka ɗan alƙawari za ka yi. Ya ce ya Rasulullahi, na ɗan alƙawari ba zan ƙara ƙarya ba. Manzon Allah ya ce to za ka iya zuwa ka aikata duk sauran, za ka iya shan giyanka, za ka iya yin zinanka, za ka iya komai, amma dai shan giya, amma dai yin ƙarya ba ka waya yi. Sai ya maka alƙawari ya Rasulullah. Mutumin nan zai gama sallah, a gama jin wa'azi gun manzon Allah, ba shi yasa zai daga giyan shi ya dawo ba. Manzon Allah ya halasta mishi sauran. Haka sai ya zo gaban sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tambaye shi, a to yau an ɗan sha giyan? Kuma ga cikin sahabbai zai ce a'a, in ya ce a kuma ya ƙarya, kuma in ya ce eh zai ji kunyar mun sahabbai. Haka nan mutum nan zai ce eh an ɗan taɓa dai. Allah ya ce a to madalla. Haka mutumin nan zai koma gobe in zai sha giyan nan sai ya ji kunya, ya ji tsoron Allah, ya sa taƙawa, ya ce kai in na sha fa haka manzon Allah ya wace mun a gaban sahabbai in ce na sha giya kuma ga yawan Allah ya hana. Sai ya ce ba zai sha ba. Sai ya ce amma ai an hana sa mishi zina. Sai ya ji ya gama zinan shi, sai ya koma gun manzon Allah, sai manzon Allah ya ce yau an ɗan taɓa zinan. Ga sahabbai ko ana kaga wannan mutum wai me zai ce, ya san kunnin kowa akan shi, waye wani haka ana son aji me zai ce. Sai ya ce iya Rasulullahi, tunda in ya ce a'a ya yi ƙarya. Kaga da a ce ba wani ba ne, wani zai ƙarya abu ba zai sa tsoron Allah ba, zai ce ai ba mai ba, kuma da hali yayi. Kaga amma shi sai sa takawa a zuciyar shi da ya alƙawarin. Sai ce ya Rasulullahi yayi. Da ya je gobe zai aikata yayi, ya ƙi daina. Sata ma haka ƙarshe tun da manzon Allah ya ce sa takawa ya daina ƙarya, kuma ya daina, ya sa duka sauran ayyukan ya daina. To yi kwana uku baya zuwa majalisin manzon Allah, kwana ɗaya a ya wannan mutumin dai bai zo ba, kwana na biyu mutumin nan bai zo ba, kwana na uku kawai sai ga wannan mutumin ya zo ya zo na yana zo na kawai ya kalli manzon Allah haka. Manzon Allah ya kalle shi, mutum ne ya kalli manzon Allah ya ce ya Rasulullah, wallahi kai kam kai ne wanda kake, kai ne fiye likita, magani ɗaya kawai da ka bani ya warkar da ni duka cutar da nake da shi. Da ina aikata wancan, ina wancan, ina wancan, amma yanzu ya Rasulullah tun da ka hana ni yin ƙarya shikenan. Saboda haka mutum ya sa takawa a zuciyar shi, ya daina dukkanin abin da Allah subhanahu wataala ya hana shi. Wannan malamai kuma suka ce shi wanda yake son ya samu ƴaƴa su ma masu taƙawa bayan Allah, to dole sai ya dore ya aikata haka, shi ma shine zai sami ƴaƴa irinsa. Domin shi al'iku da sas, shi jijiya da sas tana bin mutum. Ka taso kana da wannan taƙawa, bayan ka za su taso a rasa ina suka samu wannan taƙawa, saboda daga kai ne. In mutum ya taso yana aikata kyakkyawan abu, wa'anda za su zo bayan shi za su aikata. In kuma yana aikata mummuna ne, na bayan shi ma mummuna za su dinga aikata. Nasu munin mummunan abin da za su yi sai ninka nashi. In kuma kyakkyawa kake yi, to kyakkyawan da na bayan ka za su ninka wanda kake kai kuma. Wanda akwai wata rana da ake goitowa wani mutum tazawwaja bi imra'atin min ba'd min al-ayyam, cewa wani mutum wasu ranaku da cikin ranaku yayi aure. Wanda to da ya aure, ka san an saba idan aka yi aure ana kawo ma mata cimi. To da ya aure sai ya kawo matar shi cimi irin ba wanda ya sani. Da ya kawo mata sai ya ɗauko leda biyu ne, da wancan wanda ya fi yawa da wannan ɗan kaɗan wanda bai kai wannan yawa ba. To da ya samo haka sai alkasir mai yawan sai ya ɗauka ya ajiye matar shi. Ɗan ƙanƙanin kuma aƙal ɗin kenan wanda ya fi ƙanƙanta sai ya ba mahaifiyar shi. Falahazat zawjatuhu, sai matar shi ta ɗan faɗaka ta gane kai wannan ɗan ƙaramin mutuwa za a kai mawa.
Tunda ita bata san yana da mahaifiya ba lokacin. Sai ya ce wannan ai huwa li ummi, wannan na mahaifiyana ne. Sai ya ce to madalla, ya je ajiye mata mai yawan kuma ya ajiye matar shi. Ta ce amma ka san me? Ya ce a'a. Ta ce ka yi rashin adalci. Ya za ka iba mai yawa ka bani, kuma ka iba ɗan kaɗan ka kai wa mahaifiyarka? Sai fa qala laha zawj, sai mijin nan nata ya ce mata ai ke baki gane ba, ke fa arusa ce, ke amarya ce, kuma a ce a baki ɗan kaɗan, aikin sana ki yawa zai kasance. Tun daga nan matar na ce ta nemi ya sake ta. Amma mijin nan ya ce mata to ke me yasa kike son sake ki? Ta ce mishi innal iqa da sas wala urid an anjiba ma'aka waladan wala wahid. Ta ce mishi jijiya ba tana bin 'ya'ya waɗanda suke zuwa bayan ka, kuma ni ba na son in haifi 'ya ko da namiji ne ko da ƙwara ɗaya ne da kai, saboda in dai na haife shi ni ma abin da zai mun kenan. Saboda kamata ji tudan yanda kake haka za a maka. To in dai kana fifita ni, ni matarka akan mahaifiyarka, to ni ma ƴaƴanmu haka za su dinga fifita matansu akan mu, akan mu iyayen nasu. A'a, fatawassala ilaiha, ya matsa mata in dai ki haƙuri, ta ce ina, sai sake ta. A ƙarshe fa ta zawwadat bi ghairihi, sai ta ƙara aure da wani ba shi ba. Shi kuma wanda ta ƙara auren nan, shi kuma salihi ne, yana fifita mahaifiyar shi akan matar shi. Duk kuma ta fi son a fifita, ta fi son a haka, a fifita wancan matan akan ita, akan ya zo ‘ya'yanta su ma su taso suna aikata wannan mummunan ɗabi'a. Kaga ita take da hankali sai ta faɗa mishi wannan. Amma malamai suka ce walakin bil asaf ba'adun nisa inda ma yaftulaha zawjaha ala ummiha kama ta'taqidu annaha intasarat wa satakun murtahatil bal. Amma bil asaf za ka ga mata yanzu su wasu ma za ka ga sun gwammace mijin ya fifita su akan ya fifita iyayen nashi, saboda su suna ganin idan ba haka ba za su yi daɗi ba. To kuma idan aka haka fa satakun murtahatil qalb, ita ma san yanzu sai ka zuciyarsu ya fi jin daɗi, sun fi son a fifita su akan iyayen. To su ma sai ga mace ta haifi ɗa ya zo yana fifita matar shi akan ita. Kuma haka ya faru. Kuma haka wannan matan nashi da ya aura da ta ce sake ta, sai ta ce mishi wasu tadfa saman zali, za ka biya hakan da kai, kai ma ƴanka za su maka haka. Ta je ta ƙara aure, wannan mijin nata bayan ya rasu, shi ma wancan wanda ya sake ta ya ƙara aure, ya auri matan da take nuna mishi a fifita ta fiye da mahaifiyar shi, dama shi abin da yake so kenan. Kuma haka suka yi aure. To sai wata rana za ta yi tafiya, hanyar tafiyar nasu sai ta haɗu da mijin nan nata na can farko da ta taɓa aure da shi, wanda lokacin da za su yi tafiya a mara wuladu ya umarce shi 'ya'yan shi bil musa'ada su taimake shi, amma sun ƙi taimakonsa. Sun ce ina matan su kawai. Su ce a idan mahaifinku suka ce ina matan mu kawai, ai ba za su iya zama su kaɗai ba, dole za mu ji da su ne kawai dai ka je baba. Kaga yadda yawan mahaifiyar shi ya ɗauki mahaifiyar shi kawai matar shi dai, to shi ma ya shiga yadda suka mishi. Yana tunawa da wannan maganar da matar shi ta ce mishi kamata dina ta da, sai ji kamar ya dawo ya fifita mahaifiyar nan nashi, amma kuma yanzu lokaci ya wuce ta rasu. Ita kuma wannan mata tashi ta farko, ita ce za ta tafiya, bata ma nema musa'adan 'ya'yanta ba, suka taimaka mata, doki ne, abin hawa ne, guzuri ne, komai suka mata. Tana hanya ta da shi, ta ce a to ai wannan kan mijina na farko. Ayan suka ce to mijinki na farko, ta ce ai na taɓa aure in ko ku sani ba. Ta kira shi ta ce mishi alam aqul lak, cewa ban faɗa maka cewa al'uku da sas sun ban ce maka jijiya tana bin 'ya'ya ba, yanzu ina 'ya'yan naka? In ce duk suna gida, kaga ba su taimaka maka ba, amma ni je 'ya'yana ne suke min hidima. Saboda haka duk yanda mutum yana yi shi ma haka za a mishi. In dai ka taso ana taƙawa kuma kana son 'ya'yanka ko waɗanda za su zo bayanka su zama sun tsira daga wannan tuhuma da Allah yake na kafirai sun bukumun umyun, to dole kai ma sai ka taso an lizumta maka abin akan ya haka ka taso akan shi. Shine waɗanda suke bayan ka Za su taso suna aikata kyakkyawan abu. Amma a ce wai mutum bai sa taƙawan Allah ba, wai kuma mutum yana musulmi, to akwai matsala. A ce wai kai musulmi ne, ka san abin da ya dace da abin da bai dace ba, kuma ka dinga abin da bai dace ba, ai haka. Ko a ce kana musulmi, kana namiji, ka dinga sa ma kanka kayan mata, kana son sai ka mai da kanka na mace, bayan kai kuma Allah ya ka a namiji. To nan in kai musulmi na aje maka wannan, kai kuma musulmin gaske ne? Bayan ka san abin da Allah ya faɗa, Allah ya ka namiji, kai kuma kana son dole sai ka mai da kanka na mace. To wannan wani abu ne wannan? Kai ya billah, da mutum zai aikata irin wannan mummunan abu. To kaga duk kasancewar wani mutum a matsayin musulmi, za mutum wannan bai da takawa, bai da tsoron Allah. Tunda dai Allah subhanahu wataala na ya ga dama da ya yi shi a na macen, sai ya yi shi a namijin, bai yi shi a na macen ba. To da Allah ya ka namiji, sai ka ce to wani alkhairi ne a cikin namijin da Allah ya ka? Akwai alkhairi a ciki da Allah ya ka aka. Amma kawai na kai dole kaman kana fa ma nuna wa Allah ba bai kamata ya ka a namiji ba ne. Kana nuna mai cewa ya kamata ne yi ka a na mace. Tunda dai har za ka yi siffansu, kana nuna kai na mace ne, bayan Allah gashi ya yi ka a namiji. Saboda haka duk wanda yake aikin daudanci, wai shi ɗan daudu shine bin mata, shine yin kaza, to wallahi mutum ya gyara. Domin ƴan daudu ba su da wani alkhairi. Ba za ka taɓa ganin ɗan daudu yana tsaye wani alkhairi ba. Duk ba wani aikin alkhairin da yake. Allah ka ji kan Sheikh Aƙilu Atiku yana faɗa, Sheikh Aƙilu Atiku, Atiku Aƙilu na Sheikh Aƙilu Aliyu yana faɗa a cikin littafinsa, yana magana akan ƴan daudu, yanda ƴan daudu ba su da wani alkhairi a tattare da su, dukkan su sharri ne ga abin da Allah ya musu, amma su sun gwammace su je koma baya. Nake cewa a littafinsa Waƙar Ɗan Daudu, ya ce: af jama'a ku bari in waigo in taɓa ɗan rakiya ta makwalla. Shin ko kun lura da shi dai ko in fallashi jakin mata? Ɗan 50 yake ko ɗan daudu, wa ma zai kula garar kashi? Ba shi a tsuntsu ba shi a dabba, jemage shi ke mai ban haushi. Ya ce ba na son ɗan daudu haƙiƙa, mai ƙauna nasa shi ma naƙi. Allah ma wadaran ɗan daudu, zindiki shike daidai yanka. Ba shi da hairi sai tilla sharri, gara a kar matsiyacin banza. Gara ɓarawo ma da na daudu mai aka rairaya zagan mata. Gaɗa ya zama lalatacce bayan an kashe ragon suna. Ya ce shi ɗan daudu shi ga shi dai tsuntsu ne shi, wa kuma shi dai kamar yadda ya siffanta jemage, jemage tana da fika-fiki amma tana da haƙora. Shi kuma tsuntsu yana da fika-fiki amma kuma bai da haƙora. To shi haka ɗan daudu yake, yana mai da kanshi na mace ga kuma shi namiji, shi ba can ba shi ba nan ba. Wanda ya faɗa cewa shi hukuncin ɗan daudu zindiki ne. Kuma san hukuncin zindiki, me hukuncin zindiki? A yanka shi. Daga duk wanda yake wannan aikin daudanci da shi ɗan daudu na bin mata, yana shigan mata, shi ya ce zindiki ne, daidai yake a yanka shi. In an yanka shi ba a yi komai ba, in an buge shi yana hanya a mota ba a mishi komai ba, laifin da aka yi, tunda bai da amfani. Daga duk abin da ka mishi ba za a ce ka yi laifi ba, domin shi ma bai ba abin da Allah ya ce mishi ba. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya gyara duk wani abin da yake yi. Yasa Allah subhanahu wataala ana yake ce mana mu guji mu zamo cikin wa'annan mutane wa'anda summun bukumun muyun fahum la yaqilu. Na inda Allah ya siffanta ka da wa'anda la yaqilu, wa'anda ba su da hankali, to baka da hankali ne, kuma ba za ka taɓa hankalin ba. Sai dai Allah ya siffanta ka da haka. Da a ce wani ne sai a ce ka ce haka, in Allah ba ka hukunta ba me kai saka yi? Dole Allah sai abin da ya hukunta. Amma shi kun Allah ya ce fahum la yaqilu, to ya za a yi su guji wannan rashin hankalin da Allah ya ce musu? Sai su dawo su ci gaba da kallon gaskiya, kuma su ci gaba da fahimtar gaskiyar nan.
Abin Allah subhanahu wataala yake nufi kenan, kawai wani ya ce to da Allah ya ce musu ai summun bukum umyun, ai da gasken ba sa gani ne, ai da gasken ba sa magana ne, ai da gasken ba sa fahimta wani abu. A'a, suna fahimta kuma suna ji kuma suna gani, amma gaskiya ce ba sa ji, kuma gaskiya ce ba sa gani, kuma gaskiya ce ba sa fahimta. Amma wani gaskiya suna fahimta, kuma wani abu za su gani su gane shi. To ya a yi su fito wannan? Malamai suka ce dole sai da takawa, mutum ya sa ma kanshi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce mana masalin lazina kafaru ka masalin lazi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa masalin lazina kafaru ka masalin lazi yan'iqu. To kalmar yan'iqu, wane suka ce to yan'iqu ya zo so ɗaya ne a cikin Alƙur'ani mai girma. Ba za ka duba wata sura ka ce ai ka taɓa samun yan'iqu a Fussilat ko a Shura, ina yan'iqu kawai a wannan sura kuma a wannan guri kawai yan'iqu ya zuwa cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma na alifin ne so ɗaya zo. Da Allah subhanahu wataala ya ce illa du'a'an Wani da'a.
ونداء.
To je Allah subhanahu wataala ya ce du'a'an, ita kalmar du'a kira, Alƙur'ani ya zo zayyun da jigwana. Zayyun kuma nawa yake nufi? Bakwai. Domin mun irga a hisabi bakwai, zayyun shine na bakwai. A ba ja da ha wa za, zayyun ita ce ta bakwai a hisabi. Bi ma'ana to da Allah subhanahu wataala ya ce du'a na kira ba da alifin da lamun ba, domin akwai na kira akwai ma'arifa. Ma'arifa shine alifin da lamun, wanda ya fara da alifin da lamun. Shi kuma na kira shine wanda ya fara ba da alifin da lamun ba. Kakka ce al du'a, a'a, du'a ba tare da alifin da lamun ba ya zo zayyun su bakwai. A bakar inda Allah subhanahu wataala ya ce illa du'a'an wa nida'a. Sannan a rad inda Allah subhanahu wataala ya ce wa ma du'a kafirina illa fi dalal. Wa ma du'a, kaga du'a ya zo a suratul Ra'd. Sannan a suratul Maryam Allah subhanahu wataala ya ce asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiyya. Sannan ya zo a cikin suratul Fussilat Allah subhanahu wataala ya ce fazu du'a arid, har ya zo da du'a. Sannan a cikin suratul Fussilat dama su biyu zo. Ya dai zo a cikin suratul Fussilat Allah subhanahu wataala ya ce la yas'amul insan min du'a'il khair. Na'am, kaga ya zo a cikin suratul Fussilat dai again. Ya zo a cikin suratul Ghafir, wanda kuma ya zo a cikin suratul Nur Allah subhanahu wataala ya ce la taj'alu du'a rasul. Haka Allah subhanahu wataala ya zo da kalmar du'a a cikin Alƙur'ani mai girma a gurare daban-daban. To da Allah subhanahu wataala ya ce summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Da kuma Allah subhanahu wataala ya ce summun bukumun umyun fahum la yaqilun. To summun a cikin Alƙur'ani mai girma ya zo jimun su uku a cikin Alƙur'ani mai girma. Da Allah subhanahu wataala ya ce bukumun, shi ma ya zo jimun biyu a nasu uku a cikin Alƙur'ani mai girma. A nan sura da wasu dai surori daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Wanda kuma kafin mu ci gaba muna barka da zuwa ga ɗaliban Giwa, ɗaliban makarantar Maulana Ashir Tahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wanda suka zo tun daga Giwa, inda suka zo lafiya kuma Allah ya koma da su lafiya, alfawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dai a wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa masalul ladzina kafaru ka masalul ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa masalul ladzina kafaru, to malaman lirabi suka ce wa masalul ladzina kafaru, wa masalu, to wawun ɗin nan wawun istinafiya ce, wawun ce ta fara magana. Wawun ɗin nan da Allah ce wa masalu, to mimun masalu mubtada ne marfu wa huwa mudafun, allazina ismu mawsul fi mahalli jarri wa huwa mudafun ilayhi. Tunda an ji mudafun dole sai an ji mudafun ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa masalul lazina kafaru. To da Allah ya ce kafaru filun wa fa'il, kamasalil lazi yan'iqu, alkafu kafu tashbih, masalu ismu majrur wal jawu majrur muta'alliq bi khabari muta'alliq bi khabari al-mubtada amsalu masalu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kamasalil lazi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Kamasalil lazi, allazi ismul mawsul, yan'iqu fi'lun wa fa'il Wa hiya jumlatu sila bima jarun wa majrur la nafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bima la yasma'u. To yasma'u filun wa fa'il, yasma'u filun mudari marfu'un bi dhammatin zahira ila akhirih. Wa fa'iluhu, ina fa'ilin nasa, waye ya aikata aikin? Huwa shi. To fa'iluhu da mai mustatirun fi wujuban taqdiruhu huwa, fa'ilin nasa ɓoye yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa masal ladzina kafaru ka masal ladzina yaku bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa. Illa ala tahassun du'a maf'ulun bihi mansub wa nidaa ma'tufa alayhi wa tu'rabu mislu i'rab du'a. Summun, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce summun bukum uyun. To summun ɗin nan malamai suka ce khabarul li mubtada mahzuf taqdiruhu hum. Summun ɗin nan su waye wayannan summun din? Hum wa'ancan mutanen farkon da Allah ya faɗa. Masalil lazina kafaru, to wayannan kuffar din wayan suka kafirce su ne summun din. To hum su ne summun din. Allah subhanahu wataala ya ce bukumun ɗin nan shi ma dai duk abu ɗaya yake nufi. Hum dai a ƙarshe akan su ya koma bukumun din. Umyun din dai duk su ne hum ne. To wayannan kafirai Allah subhanahu wataala yake. Allah subhanahu wataala ya ce mana fahum la ya'qilun. Me ya fara da shi fahum? Kuma kan za ana kuma ana faffance shi, kakka haɗa duka fahum ɗin ka ba su ɗaya gabi. To fa'un ɗin nan ita ma daban take, mazaunin ta daban. To fa'u istinafiya. Ita fara magana ta ita ma ɗin. Da mu cire ta da mu sa ta inda za a an da a fassara ne ɗaya take. Fahum la yaqilun, su ba za su hankata ba. To kaga duk ma'ana ɗaya ba za su hankata ba. La yaqilun ba za su hankata ba, da a ce fahum da a ce la yaqilun. Me ake nufi? Ba za su dai hankalta ba dai a taƙaice. To Allah subhanahu wataala ya ce fa'u istinafiya ce hum mubtada. To ya kamata mu ji khabarin mubtada kam. Na'am, to Allah subhanahu wataala ya ce la yaqilun, la nafiya yaqiluna fi'lun wa fa'il. Kuma shine a matsayin khabarin nan na mubtada. Na'am, to wannan shine li'irabi na wannan aya da Allah subhanahu wataala ya ce mana wa masalil ladzina kafaru kamasalil ladzi yan'iqu bima la yasmu illa du'aan wa nidaa. Summun bukumun umyun wa hum la yaqilun. Allah subhanahu wataala ya ce ala ramma tafaddal mashkur.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi, washkuru lillahi, kuma ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai da gaske Allah kuke bauta ma. Amma in dai ba Allah kuke bauta ma ba, to za ku yi duk abin da kuke so. Amma in dai kun tabbatar da cewa iyyahu ta'budun, shi Allah wanda ya halicce ku kuke bauta ma, to ku ci min tayyibati ma razaqnakum, daga daɗan ɗan abin da muka azurta ku. Har dai har yau wannan aya mai take nuna mana muhimmancin cin halas da girman cin halas. Domin cin halas malamai suka me suka ci can a baya yana ƙara ma jiki lafiya. Domin shi a cin halas malamai suka ce akwai wasu abubuwa wanda idan ka ci suna ƙara ma jiki lafiya. Shi kuma a haram, abin da Allah ya haramta, za ka ga akwai cututtuka da shi yasa Allah ya haramta su. Wanda wani zai ce to me yasa Allah ya haramta alade? Za ka duba akwai wani illa da yake da shi. Me yasa Allah ya haramta cin kare? Za ga akwai wata illa da kare take da shi ne. Za ka ga duk yawancin abin da Allah ya haramta, ka a ci kaza, ka a ci kaza, akwai wani cuta da zai iya cutarwa a jikinka, wanda magance shi aiki ne mai wahala. To tun da farko kan ma ka ci wanda zai iya cutar da kai. To da Allah ya ce a daina cin mushe, to yanzu rago ai halas ne. Me yasa in ya mutu kuma ya zama Allah ya hana cin shi? Saboda yanzu idan abu ya mutu irin wannan ba yanka ba, akwai wata cuta da yake tattare da shi wanda in ka ci za ta iya affecting ɗinka a jiki. To amma me yasa idan larura ta kai Allah ya halasta za ka iya kuma ci? Saboda a lokacin Allah ya shine zai tsare ka daga wannan cuta. Yasa to duk abin da Allah ya haramta maka akwai cuta a cikinsa. Duk kuma abin da ya halasta maka za ka ga magani ne na cutar da kake da shi a tattare da kai. Yasa Allah subhanahu wataala har a yau wannan aya na ƙara nuna mana cewa kulu min tayyibati, mu ci daga daɗa ɗan abin da Allah ya halasta mana. Yasa malamai suka ce to wannan aya ba ta da wani dalilin sauka, tana dai da alaƙa da ayan bayan ta ne.
Tunda duk magana ɗaya suke yi. A bayan Allah ya faɗa mana mu halas, kan mu haramta ma kanmu abin da Allah ya halasta mana. Ma'ana kan mu bi khutuwati shaitan. Kuma Allah ya nuna mana cewa kan mu na kafirai waɗanda suka zama sun mun bukum mu'min fum la yaqilun. Allah ya halasta mana mu ci halas ɗin, ba haramun ba ne a gare mu ba. To Allah subhanahu wataala ya ce ɗayyibat. To shi abu ɗayyib shine kullu ma talazzazahul hawas. Hawas jismiya na mutum, duk abin da suka ji daɗin shi to sunan shi ɗayyib, abu tsarkakakke. Wanda to su me hawas? Su ne mazarta. To duk abin da mazarta ya mishi daɗi, harce ya ɗanɗana abu, abun ya mishi daɗi, to na sunan shi ɗayyib, abu tsarkakakke ya ma harshe daɗi. Ido ya kalle shi ya ji daɗi, to sunan shi ɗayyib, za a iya kiran shi da ɗayyib. Duk wa'annan mazarta hawas, wannan wasu malaman sun ce hawas ma duk fuska ne. Kunni zai ji ya ji daɗi, wannan ɗayyib ne. Ido zai gan shi ya ji daɗin ganin shi, ɗayyib ne. To wa'annan su ne hawas na jikin mutum, wanda kuma ba su kaɗai ba ne. Kunni, hancin ka zai shi na kai wannan ƙamshin ya yi kyau. To me ake cewa wannan abun? Ɗayyib ne, abu ne wanda yake da tsarki, wanda jikinka ya ji daɗi da haɗuwa da wannan abun. Wanda shi kuma ɗayyib yakan ɗau ma'anan man takhalla anil raza'il, dukkanin abin da ya kasance akwai wani cuta ko wani ƙasƙanci, to abin da yake ɓanta daga wannan abu ne wanda bai da ƙasƙanci kuma ba wata cuta ko wani darura a ciki, ana kiran shi da ɗayyib, abu ne wanda yake tsarkakakke, shi ake kira da ɗayyib a yaren Larabci. Da Allah subhanahu wataala ya ce washkuru lillahi, to dama shi godiya ga Allah ya kasu kashi kashi. Akwai hanyoyi da yawa na gode ma Allah. Abin da ake nuna mana ka gode ma Allah, Allah baka kuɗi me kai sadaka. Abin da nuna mana ka gode ma Allah shine ka fito ka faɗa Allah maka ni'ima. To yana cikin nau'i nau'i na godiya ga Allah subhanahu wataala. Kuma mu da Allah ya ba mu manzon Allah, to ya za mu gode ma Allah? Sai mu fito mu maulidi da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan na nuna cewa muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu manzon Allah. To Allah ya baka abu, ko kuma ka zo ka ɓoye, to ai bai ma baka ba ma kenan, ba kamar yadda ya baka ba ma kenan, baka da imanin nasa ba. To Allah ya ce washkuru, Allah ya halasta mana halas. To Allah ya ce mu gode, ko ga halas ne sai mu ce Allah mun gode, Allah mun gode. Ha to mu ci. Allah ya ce go irin wa'annan halas ne, sai muka ce mun gode, ko sai mu tsaya muna kallo. Ha to Allah sai sa ya ce mana kulu min at-tayyibat, mu ci daga daɗaɗa Allah subhanahu wataala bai haramta mana ba. Wannan na nuna cewa yanda Allah sake ɗayyiban abu ne tsarkakakke shi cin halas. Kuma shukur, godiya, yana ana fassara shi ne da yanayin siyaƙil kalam inda ya zo. Yanzu idan na ce shakaratin naƙa, taguwan ta gode. To ya taguwa take godewa kuma na ce shakaratin naƙa? To ita dai taguwa ba magana take wa lantin ta ce maka ta gode. To malamai suka ce shakaratin naƙa ai imtala'at dar'uha labanan. Idan nonon ta cika, to taguwa shine a nan godiyanta. Da aka ce shakaratin shajara, bishiyan ta gode, bi ma'ana kayan marmari sun fito, shukan da aka shuka ya fito. To shukur, mu da Allah ya ce mu gode mishi, mu da muke mutane, to godiya mu shine mu ce alhamdulillah, sannan sai mu aiki da abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Allah ya ba mu alƙur'ani, a alhamdulillah mun gode, sai mu me? Sai mu aiki da alƙur'ani. Ba mu ce ai Allah mun gode, Allah ya ce to Allah ya ce kaza, sai mu ce gaskiya ba za mu iya ba, ma gode mishi ba ma kenan. Amma godiya ga Allah shine kai abin da ya ce kai. To nan guri malaman tafsiri suka ce da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, bi ma'ana abin da Allah, malaman tafsiri suka ce ai Allah yana magana ne da allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Allah yana kwaɗaitar da mu'minai a nan guri da ambatansa bi zikir. Allah yana kwaɗaitar da mu da ambatansa. Kuma Allah subhanahu wataala a wannan aya nuna mana kasancewan halas abu ne ɗayyiban. To me ake nufi da ɗayyiban? Abu tsarkakakke. To kenan in ka ci halas babu laifi. Kowane iri ne, duk ƙanƙantar shi, ka ci ɗan wannan abun kai ya halasta kuwa, jibe shi fa, duk kalan shi, launin shi, duk launin abu ko me yake, in dai Allah ya halasta maka. Malamai suka ce to tunda Allah ya ce wannan ɗayyiban, bi ma'ana in mun ci ba laifi. In ko ba mu ci ba za a ci mana mu laifi ba. Gara mun ka ne in baka ci ba, amma in ka ci ba laifi.
Wanda daga cikin muhimmancin cin halas ya zo a cikin Sahihul Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nas inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib. Cewa manzon Allah ya ce ya ku jama'a, inna Allah ta'ala tayyib, lalle Allah subhanahu wa ta'ala tayyiban tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓan komai in ba tsarkakakken abu ba. To kenan Allah subhanahu wa ta'ala shi mai tsarki ne. To sai ku ci mai tsarki kuma sai ku yi abu mai tsarki. Ma'ana Allah yana nuna cewa za mu ci halas ɗin tunda halas abu ne mai tsarki, to sai mu ci. Kuma duk abin da za mu in dai bai da tsarki Allah bai taɓa ansa ba. Yasa malamai suka ce duk wanda yake cin haram baya cin ɗayyiban ma'ana halas, to zai yi kwana 40 wala ya samu mustajabu da'awa, Allah baya ansan addu'ansa. Amma in dai kana cin halas to Allah zai dinga ansan addu'anka. Domin daga cikin darura na cin haram malamai suka ce Allah subhanahu wataala baya ansan wa bawa addu'a. Ka gama Allah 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 ina da buƙata, duk rawan Allah zai ansa ba. Ka gama ibada, sallah, azumi, zakka, ina duk akwai hijabi a tsakani. To meye za ka yi ka keto wannan hijabin? Akalil halal, cin halas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya ce wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bil mursalin. To Allah subhanahu wataala abin da kawai yake nuna mana cewa ya ayyuha rusul kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku manzani, da manzani Allah yake kulu min at-tayyibati, ku ci daɗaɗa amma fa amalu salihan, ku aikata kyakkyawan abu. Yasa ayan da ta zo bayan Allah ya ce mu ci halas amma kuma wala tattabi'u khutuwati shaytan. Kar ka ga mutum halas kuma ka zo ka bi shaytan. Allah nan da annabawa yake cewa kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗa sannan sai ku aikata abin da ya dace. Kar ku aikata munanan abubuwa wanda ba su dace ba. Wannan shi ke nuna mana yanda cin halas yake. A hadisin nan fa zakara rajula yutilu safara ash'asa agbara yamuddu yadayhi ila samai ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa zakara rajula ya ambata wani mutum wanda ya ilu safara, yana yawaita tafiya daga nan garin ya je can, amma matsalar tafiye-tafiyen nashi ba ibada yake zuwa yi ba. Kasan akwai wani tafiye-tafiyen nashi kasuwanci ne, kuma kasuwanci mun ji cewa abu ne mai kyau, kuma za ka yi sana'ar annabi wani ne ko me. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa zakar rajula, mutum da ya ilu safara yana yawaita tafiya, a sha'asa a gabara yayi butu-butu yayi ƙura, ya muddi yadaihi ila sama'i, yana daga hannunsa yana yayi sama yana ya rabbi ya rabbi ya ubangiji, wai Allah ya mishi buƙatar shi, amma wa mata'amuhu haram, abincin shi haram, wa mashrabuhu haram, shan sa haram, kayan sa na haram, guzurin sa na haram. To fa anna yustajabu lahu, ya amma Allah zai biya mishi buƙatar shi. In dai mutum yana cin haram, babu ranar da zai buƙaci Allah abu Allah ya biya shi, ya biya mishi buƙatar shi. Kullum sai dai ga an biya mu wannan wannan ya roƙa an bashi, amma shi Allah zai kale shi. A ba haram ba ne, to je ka ci gaba da ci. To in dai mutum zai lizimci haram ba zai daina cin haram ba, shi ma Allah zai lizimci daina ansan addu'arsa. Allah ba zai taɓa ansan addu'ar shi ba. Amma in dai kana ce mutum halas, to zaka ga duk abin da ka roƙa a wurin Allah, Allah zai biya maka buƙatanka. Qala Ibn Kasir wa akal al-akal min al-halal sabab litaqabbul du'a, cewa yawaita cin halal yana daga cikin asabab dalilai na qabulud du'a, na ansan addu'a. In kana son Allah ya biya maka buƙata, to ka dinga cin halas, inji Ibn Kasir. Shi yana daga cikin dalilan da Allah ya sa Allah subhanahu wataala ya biya maka buƙata. Sai sa malamai magabata su duk tsawon rayuwanka, duk abin da za ka yi, in dai ka mutu baka aikata alkhairi kuma baka cin haram, to kaman ba a haife ka ba ne. Suna ganin da kai da babu duk ɗaya ne. Duk abin da za ka gama, in dai ba za ka ci halas ba, ba za ka yi aikin alkhairi ba, ba amfanin ka. Su malaman magabata abin da suka sani shine atil umraka bi amalil khair wa aklil halal. Su kuma ne shi su ka tsawaita rayuwanka, rayuwanka ya zama ta yi tsawo ne da aikata alkhairi wa aklil halal, da cin halas. Ba a ce kan iwana ya yi shekara 100 kaza amma ya zama ba wani aikin alkhairi da kake yi kuma ba ka cin halas, to su kaman ba a ma yi ka a duniya ba ne, za su iya rayuwanka ba a ma haife ka ba. Amma ka yi aikin alkhairi za a rubuta an haife ka. Su da aikin alkhairi suke iri rayuwar mutum. Kamar yadda aka yi wani mutum Ya je ziyaratul qubur, ziyaran kabarurruka, saboda zuciyar shi ya taushi. Na manzon Allah faɗa mana cewa in dai kabarinka ta yi ta ƙeƙame ba imani, to in dai kana ziyartar kabari tana ƙara taushi, kana ƙara tuna Allah. Haka mutumin nan ya je ziyarar kabari. Fara alaqatu min fil qabr, sai ga wata lau, bi ma'ana allo, allon da ake so a kabari, ɗan ƙaramin da za a rubuta sunanka da meme. To sai ga irin wannan, sai ga an sa fulan bin fulan, aka sa sunan shi wulida, aka ce su wane dan wane, sai an sa su tsarin su daban garin. Za a sa sunanka wane dan wane, za a sa shekaran da aka haife ka, shekaran da ka mutu, sai a kasance a taƙaice dai wane ya mutu yana da shekara kaza. Kaga tsari mai kyau suke da shi a garin. To da je ga an sa wane an haife shekara 934, aka sa a ƙasa kuma ya mutu yana da shekara 189. Wa mata umruhu shaharani. Kaga wani abu. Wai sai aka sa wa mata ya mutu yana da wata 2 a duniya. Yace wata 2 a haifan mutum 900, shekara ta 934, yanzu kuma 989. Ko kuma a ce shaharani yayi wata 2 kai duka a duniya. Yace a ban fahimci haka ba. Yace ya kamata ne zama shekara 55. Kuma ya irin lissafin nan. Wala haɓa ila ra'is, sai je gurin shugaban gari. Bai gane irin lissafin nasu ba, ko ba su iya lissafi ba ne. Sai sarkin ya ce masa ai su ba wai suna hisabi ba ne bi hasabi umruhu az-zamaniya. Su ba da iyakai rayuwanka na zamani suke aiki ba. A ce to yanzu ka kai shekara kaza ina. Su suna aiki ne da yanda kake aikata aikin alkhairi da kuma cin halas ɗinka. Yanda aka kana neman halas da aikata aikin alkhairi za a lissafa shi a shekarunka. In ko ba haka ba to za mu lissafa kamar ba a ma ka ba ne. Ko da ka yi shekara 100 amma sau ɗaya ka kana aiki na neman halas, za mu ce kwana ɗaya kai a duniya ka rasu. Dan ba amfanin ka a lokacin. Yin halas shine amfanin mutum a duniya. In ba haka ba, ba amfanin mutum a duniya. Sai sa su suke wannan hukunci haka. Tun daga nan sai wannan bawan Allah ya ce ma sarkin nan, to shi za ta wafaitu idan na mutu, ya zama da na mutu a wannan gari, in za a birne ni a rubuta cewa ana haifana ne na mutu, saboda ban taɓa aikata wani aikin alkhairi ba, ban taɓa wai in ce yanzu zan je in nemi halas ba. Mutum ne ce bai taɓa ba. Na ce to a rubuta ana haifana na mutu. To da cin halas ɗin mutum da aikata aikin alkhairin shi shine rayuwar shi. Sai wannan mutum ya ce mishi atil umraka fi amalil khair wa akalil halal. Ka tsawaita rayuwanka, ya zama rayuwanka ya tsone fi amalil khair, aikata alkhairi, wa akalil halal, da kuma cin halas. Da shi ake so mutum ya yi tsawon rayuwa ba da aikata mummunan abu ba. Na'am, to wannan shine muhimmanci na cin halas. Kaga dai wannan aya tana da alaƙa da ayan da ta zo kafin wannan aya. Saboda ana nuna min ƙarancin lokaci, idan mun zo gobe za mu ji ɓangaren malaman balaga da maganar da suka yi a game da wannan aya. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, inda kuma muka kuskure Allah ka gyara mana da hancin mala'ikunka, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan ɗalibai da suka zo daga makarantar Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi lafiya, Allah ka koma da su lafiya, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya ƙara musu hazaƙa da fahimta, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kan Allah subhanahu wataala ka haɗa kawunan musulman duniya gabaki ɗaya, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Maulana don Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi na ƙoƙarin da yake yi koyaushe akan haɗa kawunan musulmai na duniya gabaki ɗaya. Da kuma Dr. Ahmad Mahmud Gumi, shi ma duk ƙoƙarin da yake na haɗa kan musulmi dukkan su Allah ka saka musu da alkhairi, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ka jikan mahaifiyata sai da Amina, Allah ka jikan kakana Sheikh Ali Masu Zaria, kuma Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, ka zaunar da Afirka lafiya, ka zaunar da duniya gabaki ɗaya lafiya da na. Kuma muna ban Allah subhanahu wataala ƙasar Giwa Allah ka tsare ta daga dukkan wasu shuru, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani sharri da ke kusantar su Allah subhanahu wataala ka nisantar da su. Shi kuma Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ka ƙara mishi tsawon kwana mai amfani, Allah ka ja rayuwar shi da shi da zuriyarsa haifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.